Ƙarshe malam, wannan kuma suna cewa menene matsayin mu'amala da samari da 'yan mata suke a cikin makaranta, har ta kai ga ana zama wuri ɗaya a yi cuɗanya wanda bai dace ba, da kuma wal iyazu billah har ya kai ga an yi abin da musulunci ya hana, wato yin zina?
To, da farko dai ina jan hankalin samari masu jini a jika da su shiga hankalinsu, su kuma shiga tetayinsu. Kai abin da ya kawo ka nan karatu ne, to ka tsaya kan abin da ya kawo ka. Kar ka yadda ka shiga wata sabga da za ta kautar da kai daga abin da ya kawo ka. Makarantunmu, Allah ya jarabce mu, makarantu ne wanda ake kiransu almadarisul mukhtalita, na maza da mata. To ka kasance ala hazar, ka kiyayi fadawa wannan tarkon, ka kiyayi shiga cikin wannan tashwishin. Da kowace hujja kar ka yadda ka ba wa kanka lasisin wato mu'amala da mata, buɗe wa kanka ƙofar mu'amala da mata. Za su bata ma lokaci, za su kuma bata ma addini, za su kuma bata ma karatunka. Waɗanda aka jarabce su da wannan, za ka ga ba su da nutsuwa, domin koyaushe kafin su fita daga wannan matsalar, wannan ta kunno kai, kafin su gama warware wannan, wannan ta kunno kai. A ƙarshe in baka yi wasa ba, karatun naka sai ka ga abin da ya kamata ka fita da shi na sakamako kila baka fita da shi ba, ko kuma bai kamata ka samu carry over ba, amma saboda ka sa wannan sai ka samu carry over, sun sa ma tashwishi. Saboda haka in kana son nutsuwa, kai zero mind ɗinka daga wannan, ka cire wannan a zuciyarka, ka fita daga hanyar su, ka fita daga harkar su. Wannan nasiha nake maka. Ka ɗau abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Amilin nas bima tuhibbu an yu'amiluka bi." Kai abin da kai ka yadda kai ma a maka. Kamar yadda ba za ka so wata ran yarka ta je makaranta wani ya bata mata tarbiyya ko ya dinga bibiyar ta ba, to kai ma yanzu kar ka yi. Kada ka yi abin da kai ba za ka so akan kanka kai a maka ba. Wannan shine zaman lafiya. Amma ka kirkiri wasu dabaru na iblis wanda zai baka lasisin yin mu'amala da mata, ko ka ce ai tutorial kuke, ko ai nuna mata wani abu kake, ko kuma kana mata sharhin darasin da an yi taje kaje, kuma dan munafurci wai ka ce ka zo wai kana mata sharhi. To sharhi me zaka mata? Kuma wani lokaci sharhin saboda tsabar shedanci, kila sai dare yayi za ku tafi mata sharhin, ko kuma sai kun samu wani waje kun shige, kun shiga wani mugun lungu, kun sha kwana, sai ka ce ai saboda a samu nutsuwa, ai wurin ai so quiet, saboda haka za ku fi zama koyi muraja'a yadda ya kamata. To wallahi duka kiyaye kanka shiga irin wayannan, duk tarko ne na shedan. Duk wanda ya buɗe wa kansa wannan ƙofar, to zai samu matsaloli da yawa. Kuma in ka kuskura ka tsokana Allah ya zare albarka cikin karatunka, to haka zaka kare, sai dai kai ta yawo da CV kana bin zaure zaure na interview ba tare da kayi nasara ba. Da haka ka yi ƙoƙari ka bi Allah a cikin karatunka, ka yi karatu da sunan Allah, kuma ka yi karatu da manufa mai kyau na ka fahimci karatun, ka amfani kanka, kai a kanka ka ci moriyar kanka, ka amfani danginka da iyayenka da suka kawo ka su ci moriyarka, society ka ya ci moriyarka, addinin ka ya ci moriyarka. Wannan manufar ya kamata ka sa a zuciyarka. Wanda yake da irin wannan manufar kuwa bai da lokacin wasa da wani biye-biye da sauransu. Wallahi wannan abu ne na lokaci kankani wanda kuma zai bata maka future ɗinka. Saboda haka da yawa matasa suna fadawa cikin irin wannan tarko in suka zo makaranta, su ɗau abun ƙuruciya ne ko samarta ne, ba shi da kyau. Saboda haka a duk wata harka irin wannan, ka yi ƙoƙari ka kauce mata. Kowace mace in ba ta fahimta ne a ajin ku take, to za a samu wata 'yar uwarta mace wanda kai ma kila baka kai ta fahimta ba, ta je wajenta ta fahimtar da kai. Ke ma kuma karatu kika zo, kar ki buɗe wa kanki ƙofa cewa za ki dinga shiga cikin maza ko kina mu'amala da maza. Mafi yawan mu'amala tsakanin mace da namiji, in an kulla ta, ba a wanyewa lafiya galibi. Ana tafiya, ana tafiya, sai shaidan ya shigo ciki. Saboda haka da asali karatu kuke magana, sai ku dawo ku shiga wani abu daban. In ba Allah ya kiyaye ba, shikenan ku ta cutar da kanku, kuna cutar da addinin ku, kuna cin amanar kanku, kuna cin amanar iyayenku wanda suka turo ku. Saboda haka ka tsaya a iyakar ka, karatu ne ya kawo ka, ka mai da hankali akan karatunka. Duk abin da ka san akibarsa ba mai kyau bace, ko kuma in ka shiga ba za ka iya fita ba, kai ka san kanka, ka fi kowa fahimtar kanka, kar ka yadda ka shiga, kar ka biya huɗu ba shedan. Ka zama mai ƙarfin zuciya. Haka ake son ɗalibi ya zama, ya zama mai ƙarfin zuciya, wato kana iya sabawa zuciyarka saboda ka yi abin da ya kawo ka, saboda ka ci nasara.
Idan ka sa wannan a zuciyarka kuma kana neman taimakon Allah, to insha Allah zaka kai ga gaci kuma zaka kuɓuta. Allah ya datar da mu.